To yanzu dai Aisha Humaira ta fito ta bayyana asalin abin da ya faru tsakaninta da Dauda Kahutu Rarara, har ma aka ɗaura aurenta tare da shi. Sanin kanku ne cewa tsakanin Aisha Humaira da kuma Dauda Kahutu Rarara babu wata alaƙa da take tsakaninsu illa aiki da suke yi tare. To kwatsam kuma sai aka ji cewa an ɗaura aurensu ba ma an sanya rana ba. To ga abin da ya faru har ma aka ɗaura aure a take a wajen ba tare da an sa rana ba. Ga wayanda ba su sani ba, 25 ga watan Afrilu shekara ta 2025 a ranar Juma'a aka ɗaura auren Dauda Kahutu Rarara da kuma ita Aisha Humaira. Wanda yanzu maganar da muke muku, Aisha Humaira tana can gidan mijinta a matsayin amarya. To sai dai ita amaryar ta fito ta faɗi abin da ya faru har ma aka ɗaura aurenta tare da ita Dauda Kahutu Rarara ɗin. Ta ce tabbas akwai ɓoyayyar soyayya a tsakaninsu, wadda tun lokacin da suka fara aiki tare da Dauda Kahutu Rarara ɗin tare. Ta ɗauke shi ɗan uwa, shi ma kuma ya ɗauke ta ‘'yar uwa, wanda kamar jinin jikinta take jinsa, shi ma kuma haka. To ta ce soyayyar tasu dai a hankali ta dinga ƙarfi har ma ta zama babba, kuma sun yi abin ne baki ɗaya a sirrance. To tafiya Maiduguri da aka yi har aka ɗauro aurenta tare da shi angon nata, wato Rarara. Asali ba don a ɗaura aure aka je ba. An je ne domin a sa rana domin a yi magana gemu da gemu. Wanda daga nan ne kuma manya kuma iyaye suka ce a'a, san ba haka za a yi ba. Ai kawai a ɗaura aure tunda har ga kowa ya zo, manya sun zo nasa, sannan kuma wakilai ma sun zo. Nan fa aka shiga shirye-shirye, daga nan kuma sai maganar ɗaura aure. Ita Aisha Humairan ce ta faɗi haka da bakinta, inda ta wallafa a shafukanta na sada zumunta. Ga dai abin da ta ce, ta fara da cewa, "Assalamu alaikum. Ina yi wa dukkan 'yan uwa da abokanan sana'ata da abokanan arziki fatan alkhairi. Ku yi haƙuri rashin sanin muku da ɗaurin aure da ba a yi ba. Hakan ya faru ne ba tare da mun shirya ba. An je da niyyar saka rana ne kawai, iyaye suka ce a tsaya a ɗaura aure a hutar da mutane. Daga baya sai a sa date ɗin biki, za mu gayyaci kowa. A yi haƙuri, a yi mana fatan alkhairi." Wannan shine abin da Aisha Humaira ta sanar, kuma shine abin da ya faru har ma aka ɗaura aurenta. Wanda mutane kwatsam sai ji suka yi an ce an ɗaura auren Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira. To dama mutane da dama sun ce ai sun dace da juna, saboda haka dan an ɗaura aure faka-faka hakan ne ma ya dace. Wasu kuwa saɓanin haka suke gani. Shin kuna ganin Aisha Humaira da kuma Dauda Kahutu Rarara sun dace da juna? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section.